أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى محمد. اللهم عجل لوليك الفرج وجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na fiyayyen halitta. Kamar yadda aka sani, babban bakon a cikin wannan shiri Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi. Allah ta'ala ya ba malam dama halartu. Akar makalla, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahma, Malam Mustafa.
To masha Allahu, masu kallonmu, kamar yadda aka saba, kafin mu je cikin shirin za mu je hutu, wanda in muka dawo za mu kasance tare da malam domin ya ɗora bahasin shi daga inda ya tsaya a satin da ya gabata. A ci gaba da kasancewa tare da mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masha Allahu, masu kallonmu, barkanmu da dawowa. Akar makalla, a satin da ya gabata kuna mana karatu, to kuma sai zamanto lokacin ya yi halin shi, wanda insha Allah muna so a dora daga inda ka tsaya. Bismillah ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل
على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala alfarmar uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi ya kara musu malam lafiya, ya ja kwanansu, ya warware muna dukkan matsaloli, ya muna garkuwa da garkuwarsa. Malam Mustapha, kamar yadda kuka ishara, muna magana ne akan ƙoƙarin bayyana cewa hadisan da 'yan uwanmu ahli sunna suka ruwaita masu nuni da cewa iyayen annabi ba su yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala ba, a asasin waɗanda suka ruwaici hadisan ko waɗanda aka ruwaita daga gare su, insafi daidai da abubuwan da malaman sunna suka rubuta, wani abu ne da yana da buƙatar a yi tadabburi da tunani a kai kafin ma a je wasu iskaloli cewa wannan hadisi ɗin da gaskiya saba ma aya alkur'ani, labari ne na mutum ɗaya wanda a irin wannan kadiyar ba a kafa hujja da shi da sauransu. Bal alhaqqu wal insafu, asasan waɗanda suka ruwaici hadisan wani abu ne daidai da ma'aunai a duniyar sunna, akwai alamar tambaya a ciki, wanda tambayar me ya kan yauta ya janyo wannan tambaya ɗin, waɗanda suka inganta hadisan iyayen annabi suna wuta, amma kuma suka kai da kai ga duk matsalolin da aka ruwaita da ingantaccen isnadi a kan waɗanda suka ruwaici hadisan.
Na'am.
Ka ce kawai iya hadisan iyayen annabi suna wuta ne, amma su waɗanda suka ruwaici hadisan babu cece kuce a kansu a duniya.
Ba wani sosai. Na'am.
Wannan kuma ban ce malam kurum ba ko malam zalla ba, zai iya zuwa ya ce la babu, amma malamai masu bin diddigin al'amurra wallahi sun san cewa la akwai magana.
Na'am. Na'am.
Har da waɗanda wani lokaci ba sa bari kwakwalwarsu ta yi aiki, akwai guraren da in suka zo suna da bayyanar da ma damar mutum zai yi bincike sai ya samu shakka cewa ya za a yi waɗannan abubuwan a ce suna aukuwa.
Sosan gaske. Na'am.
Muka zo muka yi la'akari da sahabi na biyu Abu Huraira da ya ruwaici hadisan iyayen annabi na wuta, za ka ga hadisan shi sun wahalar da malamai alhaku wal insaf.
Na'am. Na'am.
Wani guri su shiga nan su fita can su makale wani guri, wasu su je bayan an makale a nan wasu su ce wallahi makale wannan ba ta yi ba a tasge, a ce wallahi wannan hadisin fa yana da gyara fa.
Ya a sake. Na'am.
Wani guri a ƙarshe za a kai har gurin da ba yanda za a yi, ba gurin makalewa.
Na'am.
Dole kawai a ce wannan saƙon ba gaskiya ba ne.
Wannan kuma ba wani abu ba ne, la kawai zan buga misalsalai kamar yadda na faɗa, tilkal amsal nadribuha lin nasi wa ma ya'qilu illa al-alim.
Nadribu hali. Na'am.
A taimaka aska mana wannan hadisin mai namba 482, ya ce an Abi Huraira qala صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم إحدى صلاتي العشي.
Na'am.
قال فصلى بنا ركعتين ثم سلم، فقام إلى خشبة معروضة في المسجد فاتقى عليها كأنه غضبان، وخرجت السرعان من أبواب المسجد فقالوا قصرت الصلاة.
Na'am.
وفي القوم أبو بكر وعمر فهاب أن يكلماه، وفي القوم رجل في يديه طول يقال له ذو اليدين، فقال يا رسول الله أنسيت أم قصرت الصلاة؟
Na'am. Na'am. Na'am.
فقال لم أمسى ولم تقصر. فقال أكما يقول ذي اليدين؟ فقالوا نعم. فتقدم وصلى ما ترك ثم سلم.
Na'am.
Wannan hadisi ne da Abu Huraira ya ce sallabina manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi muna sallah. A cikin sallar da ya yi sai ya zama cewa ya yi raka'a biyu, alhali ba sallah ba ce mai raka'a biyu ba.
Na'am. Na'am.
Bayan ya yi haka kuma ya tashi ya jingina a katako da yake a cikin masallaci wanda kaci yana fushi.
Na'am.
Mutane kawai suka yi sauri, masu sauri suka yi labari, suka yi sauri suka kai labari cewa fa an rage sallah fa.
Na'am.
Wannan kaga me yake kwakwalo waɗannan mutanen masu saurin kai labari shine cewa bayan da za a yi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yayi kuskure irin wannan, so dole an rage sallah.
Sallallahu alaihi wa alihi. Sosai. Dole ya zamanto abin da ya aikata ya faru ne.
A cikin ƙaumin mutane akwai Abubakar da Umar, sai ya zama cewa sun so su yi ma uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam magana.
Oh.
A cikin mutanen akwai wani mai hannaye masu tsayi, ana kiran shi da Zulyadaini, sai yake cewa manzon Allah ka manta ne ko an rage sallah?
Na'am.
Wanda a nan ko da mun kaddara kamar yadda wani malami yake cewa Allah mu kaddara manzon Allah ba ma'asumi ba ne a nan gurin, amma la aƙallan manzon Allah baya ba da amsa a al'amarin da ya shafi addini mafi karanci sai ya tsaya ya yi tunanin me zai faɗa.
Sosai, sosan gaske. Ba kawai da an tambaye shi ba ya ba da amsa.
Wannan ba da an tambaye shi ba, ba tare da ya tsaya ya yi tadabburi ba kawai ya ba da amsa. Amma wannan ruwaya take ce mana la bai tsaya tadabburi ba, ya ce lam an saban manta ba walan tuqsar, kuma ba a rage sallah ba, wanda kaga ba zai yi ba.
Sosai.
Amma bai tsaya yi tadabburi me ya auku ba kake wannan tambayar, la haka ana tambayar shi kawai ya ce ba ko ɗaya a ciki.
Na'am.
Ƙarshe sai ya tambaya ya ce abinda Zulyadaini yake faɗa haka ne? Suka ce mai eh haka ne. Duk bayan wannan masu zuwa sun har sun yi gudu sun je sun kai labarin an rage sallah, da tashin shi tsaye da ya jingine da sauransu, duk wannan bai lalata sallah ba, kawai ya zo ya dora daga gurin da ya Allah Maulana ya dora daga gurin da ya tsaya ya kammala sallah shi.
Har maganan da ya yi. Na'am.
Bahasi ba wai shine matanin shi daidai ne ko ba daidai ba ne. Shi rudanin da wannan hadisin ya haifan ma da malamai, da gaske Abu Huraira yana gurin nan hadisan nan ta auku ko baya
Ko kuma dai
baya yana gurin ta auku, ko kuma la wani labari ne yake bayarwa wanda a bisa kaddarawa hadisa ɗin nan ta auku to baya nan ta auku.
na'am. Amma kuma shi ya ce an musu sallah.
An musu sallah. Wannan yana cikin abin da ya ba malamai aiki. Aka kai ruwa rana da ta'abirin abin nan aka motsa gemu malam Musa.
Sosan gaske.
Amma waye ruwaici wannan hadisin? Aljami'u al-Musnad ne, as-Sahihu al-Mukhtasar. Wannan kaga tunda Bukhari ya ruwaice shi, ko kuma mu ce daga cikin marwaitan shi akwai Bukhari da Muslimu, wannan kaga masu sharhi sun samu aikin yi malam Musa.
Sosai, dole su biɗo hujja.
Muhammad ibn Ismail Bukhari ne, ta haƙiƙin Muhammad Zuhair ibn Nasir ne, bugun Daru Ɗaukin Naja ne, bugu na farko shekara ta 1422, littafin yana da jizi'i 9, jizi'i na farko shafi na 103.
Na'am.
A ina suka samu aiki malaman nan cewa wane ne Zulyadaini ɗin nan?
Na farko.
Saboda gano Zulyadaini zai taimaka gurin a gano cewa Lokacin da wannan hadisa ta auku, Abu Huraira ya shigo musulunci ko bai shigo ba?
Na'am.
Malaman nan suka samu aiki.
Na'am.
Wasu malaman suka ce, ko ta haska muna wannan ibara ɗin a tarjama ta 645, Abda Amr ibn Ishaq kana ya'malu bi yadayhi jami'an faqila lahu dhul yadaini wa shahida badaran wastashhada biha.
Wastashhada biha.
Wa qala Abu Umar qutila bi Uhud wa za'ama annahu dhul yadaini wa laysa bi dhawi shimalaini al-maqtul bi Badr.
Na'am.
وجزم ابن حبان بأنه ذو اليدين وغيره بأنه ذو الشمالين.
Shimalain.
A nan gurin tarjama ɗin nan ta 645, Ibn Ishaqa ya ce shine wanda ake kira da Zulyadaini.
Na'am.
Ya kasance yana ayyuka da hannayen shi guda biyu, wannan yasa ake ce mai Zulyadaini.
Na'am.
Wa shahida badaran, ya halarci yaƙin Badar, wastashhada biha, kuma a Badar ya yi shahada.
Na'am.
Wannan yana nuna cewa idan Zulyadaini, wannan yana nuna yaushe Abu Huraira ya shigo addinin musulunci bayan fatahu Khaibar.
To.
Kuma yanzu ya zo yana ba da labarin sallar da ta auku ne kafin a yi yaƙin menene? Badar.
A yi yaƙin Badar.
Saboda wannan ne zai sa Zulyadaini har ya ci gyaran uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa sallam.
Dole sai ya kasance kafin Badar ne.
Dole ya kasance kafin Badar ne. Muttafaqun alaihi cewa Abu Huraira yaushe ya shigo addinin musulunci bayan yaƙin menene?
Bayan yaƙin Khaibar.
Khaibar. Malaman nan sun fahimci wannan kadiyar, wannan yasa da duk abin da suka mallaka suka ga akwai buƙatar mu san yadda za mu yi da wannan hadisi ne.
Na'am.
Abu Umar yake cewa qutila bi Uhud.
Ba Badar ba ne, Uhudu ne.
Ba Badar ba. Wa za'ama annahu dhul yadaini, yayi zaton cewa wannan shine zul yadaini ba dhul shimalaini ba ne, al maqtul bi Badar. Ibn Hibban ya ce lalle wannan shine zul yadaini, wanin shi shi ake jira da menene? Dhul shimalaini.
Zushimal.
Saboda haka yanzu su suna so su gaya mana akwai wani mutum mai suna zul yadaini,
Akwai kuma mai zushimalaini.
dhul shimalaini.
Na'am.
Abin da suke ƙoƙari su ce mana shine wane ne dhul shimalaini.
Na'am.
Amma Zulyadaini wani mutum ne na daban. Me yasa? Saboda wannan ne zai ba da damar in aka ce Zulyadaini da Zushimalaini ba ɗaya ba ne, wannan zai ba da damar ya zama labarin nan na Abu Huraira yana da gaskiyar faɗar shi.
Sosai.
Saboda wanda yake ba da labari wani mutum ne da ya rayu ya kai har menene?
Na'am.
Khaibar. Amma lokacin da ya tabbata la wala Zulyadainin nan da Zushimalaini mutum ɗaya ne, wannan yana nuna labarin da ya bar menene, yana ba da labarin wani abu da an yi sallah tare da shi, alhali wanda ya ce ya ci gyaran tun yaƙin Badar ya yi shahada.
To.
Wannan ƙadiyar ta ba malaman nan aiki. Wasu a ƙarshe suka ce wallahi kawai Zulyadainin nan da Zushimalaini ɗin nan fa mutum ɗaya ne.
Mutum ɗaya ne.
Wannan yasa wasu malaman mazhabobi suka ɗauke kansu, ɗauke hannunsu akan wannan matsalar, suka ƙi dogaro da ita su ba da fatawa.
Akan mas'ala.
Wasu suka zo suka wa hadisin nan tawili.
Na'am.
Sallabina ai ba yana nufin mu ba, yana nufin al'umman musulmi. Wallahi nan malaman nan suka shiga aiki, wannan ya ja nan, wannan ya ja can.
Kaga wannan yayi nesa daga nassi.
Al-Isaba fi tamyiz sahaba, kaga wannan ya fara gaya mana cewa akwai masu faɗar Zulyadainin nan da Zushimalainin nan mutum ɗaya ne.
Na'am.
Wane ne? Ibn Hajar ne al-Asqalani ash-Shafi'i, bugun Darul Jil ne, Beirut, bugu na farko shekara ta 1412, ta hakikin Ali Muhammad. Littafi yana da juz'i 8, juz'i na 4, shafi na 720.
Na'am.
Bari mu sauƙaƙa ma kanmu, ba sai mun shiga kawo masu sharhi mai suka faɗa ba. Bari mu kawo abin da wannan malamin ya faɗa, wanda a dunkule ya tattara mana duk ruɗanin nan da suka tattara shi.
Duk mas'alolin da suka faɗa. Na'am.
Ya ce wa fi qawli Abi Huraira salla bina, ku haska muna, tasrihun bi hudurihi dhalika wa yu'ayyiduhu ma fi riwayati Muslim wa Ahmad wa ghayrihima min tariqi Yahya ibn Abi Kathir an Abi Salama fi al-hadith An Abi Huraira bainama ana usalli ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am.
Wa huwa yaruddu ala Tahawi haythu hamala qawlahu salla bina ala al-majaz wa anna al-murada salla bil muslimina mutamassikan bima qalahu az-Zuhri.
Na'am.
Yace yana sharhi salla bina, yace in muka kalli lugar Larabci lokacin da Abu Huraira yake cewa salla bina, masu kallon mu su riƙe wannan.
Sosai.
Su riƙe wannan, nan gaba zai yi mana amfani.
Na'am.
Salla bina, an yi sallah da mu, yace tasrihun bi hudurihi zalika, wannan yana nuna yana ba da labarin fa gurin fa ya auku fa.
Abinda yana gun aka yi Sosan gaske.
Yan uwa masu kallon mu su riƙe wannan, nan gaba kuma zai kawo irin mai wannan ƙarshe su take ra'ayin Ɗahawi su ce majazi ne. Amma wannan kaga in muka riƙe wannan za mu ɗauko shi in muka je can gurin mu ɗora musu kayan su.
Sai mu haɗa su sosai.
Ya ce wannan yana nuna tasirihi ne da cewa yana gurin. Wannan zahirin magana shi ne la, ya ce sarihi ne, wani abu ne ƙarar da baya ɗauka kowace irin ma'ana ba wannan ba. Ya ce wayo ayyaduhu ma fi ruwayat Muslim, abin da ya zo a Muslim yana ƙarfafa wannan da Ahmadu da waninsu a ɗariƙa ɗin a hanya ɗin Yahya ibn Abi Kasir daga Abi Salama fi hadha hadis, a wannan hadis.
Na'am.
Bainama ana usalli ma'a Rasulillah, tsakanin ina sallah da manzan Allah, wannan kaga ana ya nuna yana gurin. Yace me yasa na kawo wannan? Yace wa huwa yuraddu ala Tahawi haythu hamala qawluhu salla bina ala al-majaz.
Na'am.
Imam Tahawi yake cewa salla bina yana nufin Abu Hurairah fa baya nan aka yi sallah fa.
Na'am. Majazan ya faɗi.
Majazan yana nufin al'ummar musulmi sun yi sallah, wa illa wanda yake gyaran nan yaushe ya shahada?
Tun Na'am.
A yaƙin Badar. Ya akai kai da ka zo bayan yaƙin Khaibar kake ba da labarin abin da ya auku kafin a yi menene?
kake magana
Badar.
Kafin ya shigo musulunci.
Saboda haka wannan majazi ne, ba fa Abu Huraira yana nufin cewa an yi sallah da shi ba.
Na'am.
Wa illa bayanan.
Kanikanci yake.
Ya ce so shi kuma wannan malamin yake cewa la, wannan hadisin yana nuna kaza an Abu Huraira yana nan.
Na'am.
Amma me yasa Imamu Tahawi ya ce majazi ne, Abu Huraira baya nan yana nufin al'umman musulmi?
Na'am.
Ya ce saboda Zuhuri ya faɗa cewa Zulyadaini dai shine wannan Zushimalai ne, kuma ya tabbata ya shahada a menene tun a Badar.
Na'am.
To shi za a yi mutumin da ya zo bayan yaƙin Khaibar, bayan an yi fatahu Khaibar, ya ba mu labarin abin da ya auku kafin Badar, kuma ya ce tare da shi aka yi sallah? Wannan gairu ma'akul.
Sosan gaske.
Wannan yasa Imamu Tahawi ba zai iya wurgi da hadisan nan ba, ya karɓe su. Ba zai iya wurgi da cewa lalle Zulyadaini ɗin nan yayi shahada a Badar ba.
A Badar.
Saboda haka ya zai abu ɗaya rage mishi ya kani kanshi. In an yi magana a ce yan Shi'a ne masu tawili, ba sa son gaskiya, sun fi kowa iya kani kanshi.
Shi kuma sai ba shi tawili.
La wala Wannan ba kanikanci ba ne. Qala Abu Amr, yanzu kaga ya ba mu kauli na farko. Qala Abu Amr: wa qawlu man qala inna dhul yadaini qutila yawma Badrin ghairu sahihin, ولسنا ندافعهم أن ذا الشمالين قتل ببدر.
Na'am.
فقد ذكر ابن إسحاق وغيره من أهل السير ذا الشمالين في من قتل ببدر وأنه خزاعي. وأما ذو اليدين الذي شهد صحو النبي صلى الله عليه وسلم
اسمه
فالسلمي واسمه الخرباق.
Na'am.
Wannan shine mafi yawa wanda za mu iya cewa suke kira da wanda zai taimaka musu gurin bambanta Zulyadaini da
Zashimalai. Na'am.
Ya ce zancen wanda yake cewa Zulyadaini an kashe shi a Badar gairu sahihin, wannan maganar ba ingantacciya ba ce.
Na'am.
Wannan ba muna so mu yi jayayya da su ba cewa Zushimalaini wai ba a kashe shi a Badar ba, lala. Saboda me yasa ba ma jayayya da su Zushimalaini an kashe shi a Badar? Yace saboda Ibn Ishaq da wani shi a ahli siyar sun tabbatar mana da cewa Zushimalaini yana daga cikin waɗanda aka kashe a Badar.
Na'am.
Wa annahu menene? Khuza'i, shi Khuza'i ne. Wane ne Zulyadaini ne? Yace wa amma Zulyadaini, amma Zulyadaini wanda ya shaidi sahawan manzan Allah su, fa Sulami, to shi Sulami ne.
Na'am.
Sunan shi menene? Al-Khirbaqu.
Na'am.
Masu kallon mu sarki wannan.
Mai sharhin nan ya ce wallahi wasu ruwayoyin fa wallahi suna nuna zushimalainin nan da zuliyadainin nan mutum ɗaya ne Ba fa biyu bane fa.
Mutum ɗaya ne. Sosai.
In ya tabbata zushimalaini ya yi shahada a Badar, wannan yana nuna zuliyadainin nan ya yi shahada a menene? A Badar.
A Badar.
Saboda zushimalainin nan da zuliyadainin nan mutum ɗaya ne.
Mutum ɗaya ne sosai, kuma yana faruwa wani lokaci sai zamto an ba mutum suna
Ya ce na'am, rawan nisa'i fi ma yadullu ala annahuma wahidun wa labsuhu faqala lahu dhushimalaini ibn Amr أنقصت الصلاة أم نسيت؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم ما يقول ذي اليدين؟ فصرح بأن ذا الشمالين هو منين؟ ذو اليدين.
Na'am.
Yace eh, wannan maganar da Abu Amr ya kawo, yace amma wallahi in muka yi la'akari da abin da Nisa'i ya ruwaita, yana nuna Zulyadaini nan da Zushimalaini nan mutum ɗaya ne fa, ba mutum biyu ba ne ba. Lafazin shi me yake cewa? Zushimalaini ibnu Amr, shine Amir wane ne?
Na'am.
Ibnu Amr ne.
Na'am.
A nuqisat salat am nasita, an rage sallah ko kamanta?
Manta.
Sai manzon Allah ya ce me Zulyadaini yake faɗa? Wannan muka kalli farkon abin da ya kawo da tambayar manzon Allah, yana nuna zushimalainin nan da Zulyadainin nan wane ne?
Mutum ɗaya ne sosai.
Ya ce fasarraha, ya bayyana ƙararra cewa zushimalaini shine dai wannan Zulyadaini.
Huwa Zulyadain.
Saboda haka bina'an akan wannan yana nuna Abu Huraira yana ba da labarin cewa ya sallaci sallar da ta auku ne tun kafin yaƙin Badar, alhali yaushe ya shigo musulunci?
Shi kuma Khaibar.
Bayan yaƙin Khaibar. Daga nan wasu malamai suka shiga cewa la wala yasu shumalainin nan da Zulyadainin nan, tare da wannan ruwaya ta Imamun Nisa'i, malam wani ya ruwaita amma bai nuna haka ba, saboda haka Zulyadainin nan da Zushimalainin nan ba ɗaya ba ne.
Na'am.
Wannan a ina ya zo? Irshadus Sari li sharhi Sahih al-Bukhari, marubucin littafin Ahmad ibn Muhammad ibn Abi Bakar ne al-Misri, Shahabuddin, wafatinsa shekara ta 923, a bugun Matsabatul Kubra al-Amiriya ne, Misra, bugu na bakwai, shekara ta 1323. Littafi yana da jizi'i 10, jizi'i na biyu, shafi na 365. Malam Mustapha, wani malami shi kuma ya zo ya ƙara matsini billah.
Na'am.
Ya ce wallahi duk wannan rarrabawar da kuke yi, wai akwai Zuliya da ne sunan shi kaza, ce duk sunan mutum ɗaya ne.
Na gode.
Ku haɗa da Amiru ɗin da kuka faɗa. Umair ibn Abdul Amr shine dai mutum ɗaya ne.
Na'am.
Wannan da kuka zo kuka ce akwai Umair ibn Abdul Amr, akwai Khirbaqu Sulami, da Khirbaqu Sulami ɗin wanda kuka ce shine Zulyadaini, da Umair ibn Abdul Amr, duk mutum ɗaya ne. Duk mutum ɗaya ne. Yace al-Khirbaqu 761, al-Khirbaqu as-Sulami ismuhu Umair ibn Abd Amr, wa yukanna Aba Muhammad, wa yuqalu dhi yadaini wa dhi shimalaini.
Na'am.
Wal Khirbaqu laqabun wa qila huma ithnan.
Na'am.
Me ya yarda da shi?
Shi ya yarda.
Yace Khirbaqu Sulami shine dai wannan Umairu ibn Abdul Amr, ana yi mai alkunya da Aba Muhammad, ana kiran shi da Zulyadaini da Zushimalai ne, duk mutum ɗaya ne. Amma Khirbaqu sunan shi ne, ya ce lalakabin shi ne.
Laƙabi ne.
Ya ce wakili malam kili ya ce wai mutum biyu ne. Amma hangan mai rubutun littafin nan mutum nawa ne?
Mutum ɗaya ne, kuma shi ya yarda da shi.
Ka ce akwai Khirbaqu a Sulami, akwai Umairu, wata mutane ne guda biyu, ce kalla ba haka bane.
Na'am.
Asalin sunan shi Umairu ne, Khirbaqu lakabin shi ne.
Na'am.
Shine da Zulyadainin kuma shine wane ne?
Zushimalai. Na'am.
Wannan a za a taimaka a ɗauke muna saboda mai sauri.
Na'am.
Wannan wani malami ne? A haska mana sunan littafin Jami'ul Usul fi Hadithin Rasul, marubucin littafin Abu Sa'adat ne Al-Mubarak Al-Jazari Ibn Athir, wafatinsa shekara ta 606, ta haƙiƙi Abdulkadir Arnaut ne, bugun maktaba ɗin Halawani ne na faɗa daidai, maktabatu Darul Bayan da maktaba ɗin Darul Bayan, juzu'i na 12, shafi na 357.
Na'am.
Malam Mustapha, wannan matsala ta farko wanda yana nuna cewa matsala ce menene Ijtihadiyya.
Sosai.
Ya kawo ruwa.
Sosai.
Matsala ta biyu, Malam Mustapha.
Akar makalla.
Abu Huraira ya musulunta ne bayan yaƙin Khaibar.
Na'am.
Amma yanzu yana ba mu labarin
abin da ya faru kafin Uhudu.
Yanzu kaga ya ba mu labarin abin da ya auku kafin Badar. Yanzu zai ba mu labarin cewa la, kun san a bayan yaƙin Badar, a yaƙin Khaibar na musulunta. Amma yanzu yana ba mu labarin abin da ya auku a yaƙin Khaibar ɗin. Kuma yana nuna tare da shi aka yi Khaibar ɗin.
To fa.
Wannan yasa su Alƙistalani ya manta da can ya ce sallabina sarihun ne bil huduri, nan a dole ga ƙarshe ya koma ra'ayin wane ne? Imamu Tahawi, cewa nan majazi ne.
Na'am.
Ko haska mun hadisi mai namba 4234. Ya ce Maula ibn Muti yana cewa annahu sami'a Aba Huraira yaqulu iftatahna Khaybara wa lam naghnam dhahaban wala fiddatan.
Na'am.
إنما غنمنا البقر والإبل والمتاع والحوائط ثم انصرفنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى وادي القرى.
To fa.
Yace ya ji Abu Huraira yana cewa mun buɗe Khaibar. Wannan kaga
Kaga tun farkon shirin tafiya yaƙin da shi.
Da shi aka tafi, tare da shi kuma aka ci Khaibar.
Zuwa fagen yaƙin tare da shi aka yi.
Ya ce kuma ba mu samu ganima ɗin zahabi wala fidda ba. Me muka samu? Albakara da al'ibil da mata'a da alhawa'id. Sun man sarafna ma'a rasulillahi, sannan muka juya tare da manzan Allah ila wadil qura, zuwa wani guri da ake ba da wadil qura. Dan Allah dan annabi, duk mutumin da ya iya larabci ko mutumin da ya iya Hausa, wani ya zo ya ce ma mun buɗe Khaibara, ba mu samu ganimar zinari ko azurfa ba, mun samu saniya da raƙumi, zuwa gurin da yake cewa sannan muka cirata tare da manzan Allah muka tafi wadil qura. Dan Allah, nan me yake nufi? Tare da shi yake wannan aikin.
Sosan gaske.
Yaushe ya shigo musuluncin nan? Suka ce bayan Khaibar.
To shi kuma gashi yana ba da labarin da shi aka yi.
Yana ba da labarin tare da shi aka yaƙin Khaibar.
Na'am.
Wallahi malam, a nan ba wani sunan shi Zulyadaini da Zushi Malai ne, balantana su ce ma mutane mutum biyu ne.
A ce Mutum biyu ne. Na'am.
Dole suka karata a gurin cewa la wallahi nan ba daidai ba ne, yana nufin al'umman musulmi ba, illa ai baya nan aka yi wannan yaƙin.
Na'am.
Wannan ina ya zo? Aljami'u al-Musnad, Sahihul Bukhari ne, Muhammad ibn tahqiqin Muhammad rubuta Bukhari ne, tahqiqin Muhammad ibn Zuhair ibn Nasir Nasir ne, bugun Daru Daukin Najani, bugu na farko shekara ta 1422. Littafi yana da juzi'i 9, juzi'i na 5, shafi na 138.
To akan makalla, da yake suna nuna mana lokacin hutu yayi.
La mushkila. Inna Allaha ma'as sabirin.
Masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah, kamar yadda aka saba, za mu je hutu, wanda in muka dawo za mu koma wajen malam domin ya ɗora bahasin daga inda ya tsaya. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Akar makalla, kuna mana karatu sai muka je hutu. Bismillah ku.
To Malam Mustapha, masu sharhi a nan sun san ba wani mutum ba ne, balantana a zo a fara bahasi mutanen nan biyu ne Ba ne.
Akar makalla. Biyu ne ko ɗaya ne.
La.
Sosai.
Yanzu yana ba da wani labari ne da kada'an a duniyar tarihi an san lokacin da ya auku bai shigo musulunci ba.
Na'am, kuma gashi yana cewa tare da shi aka yi.
Tare da shi aka yi, suka bar nan suka je guri kaza.
Na'am.
Wannan ya sa malaman nan suka ga babu wata makawa ba ce yanzu a zo a juya maganar mun buɗe mun bari tare da manzon Allah, yana nufin ban da shi sauran al'umman musulmi. Amma yanzu tun da shi musulmi ne, wannan yasa yake jinginawa kamar tare da shi aka yi waɗannan abubuwa ɗin.
Na'am. Na'am, wanda da shi yana cikin musulunci da shi za a tahiya.
Da shi za a tafi.
Kawai dabaru suka yi fa.
La wallahi Malam Mustapha.
Wallahi dabaru.
Duk wanda ya kalli zahirin nan ya san cewa sun ɗauke ma'ana.
Dabaru ne aka ma larabci.
Maimakon su tsaya su wannan yasa Hanafawan suka tsaya suka yi lissafi. Shi yasa a wasu malaman suka ce Abu Hanifa tun a gurin matsalar Zulyadaini ya ɗauke hannu. Ya ce la wala Zulyadaini da Zushi Malaini mutum ɗaya ne ba.
Na'am.
Wani yana nuna wannan Abu Hurairah yana ba mu labarin wani abu da ya auku Ya gabace shi bayan nan ya auku.
Wani abu ne da ya gabace shi. Kuma da a ce ma yana rayuwa a cikin garin Makka ne ko Madina.
Wanda kaga akwai tsammani ya ga manzon Allah, amma shi yana
Lawala kuma ko ya gani dole wani ya bashi labari. Mushkilar da za ta zo nan shine wa ya bashi labari.
Shine kuma ai mushkilan ba karewa za ta yi ba.
Wa ya bashi labari.
Na'am.
Wannan yasa masu sharhi ya ce ko haska muna, ya ce annahu sami'a Aba Huraira yaqulu iftatahna Khaybar, ay iftataha almuslimuna Khaybar, wa illa fa Abu Huraira lam yahdhur fataha Khaybar.
Khaybara. Na'am. Lam yahdur. Na'am.
Ya za ku yi da wannan hadisin? Ya ce wallahi bayan da za mu yi wannan abin da muka wa Imam Tahawi inkari a sallabina, akwai buƙatar mu aro shi a can, ba mu yarda da abin da ya faɗa ba.
Na'am. Mu ma mu karɓe shi ba.
Me yasa a can? Saboda za mu iya zuwa a yi ta rigima Zulyadaini da Zushimalai na mutum biyu ne ba mutum ɗaya ba ne.
Na'am.
Amma a nan zai yiwu? Ya ce lala wallahi ba zai yiwu ba. Saboda haka dole mu ce iftatahna Khaybar yana nufin musulmai suka buɗe Khaybar.
Kaga in adalci zai yi mishi, tunda kalima duk kalmomin suna kama da juna kuma saƙo guda suke ɗauke, me yasa can ya ƙi yarda nan ya yarda?
Wallahi Allah, ai can saboda zai yi ta rigima ya ce Zulyadaini mutum ne na daban, Zushimalai ne mutum ne na daban. Amma nan zai yi rigima ya ce Abu Huraira yana nan Khaybar, kuma yanzu yana ba mutane labarin abin da ya auku Khaybar, kuma ba tare da shi aka tafi Khaybar ɗin nan ba, Malam Mustapha.
Ba zai iya ba. Ka ku ga ba wanda zai yarda, malam.
Kuma mai babban littafi ya ɗauko ya kawo mana.
Subhana.
In an ce a bincika duk da ifai ne, kun zage sahabbai, ƙarya kuke yi, kun tada zaune tsaye, mushrikai, kafirai, wa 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 ila akiril qa'ima.
Na'am.
Dan Allah dan annabi, malaman nan me yasa suke ba al'umma wannan wahala ne?
Ya kamata sauke ma al'umma.
Ba su da jur'a ne, Malam Mustapha, ba su da jarunta ne. Irshadu Sari li sharhi Sahih al-Bukhari, wannan ne dai da muka haska na Shahabuddin, wafatin ta 923. Wannan littafin dai yana da juzu'i 10, juzu'i na biyu, shafi na 365. Wannan kaga ya zo ya ce muna majasi ne.
Na'am.
Wanda muka zo muka kaga yanzu cewa menene mun buɗa, mun bari tare da manzon Allah.
Sosai.
A wani gurin cewa mun halarci yaƙin Khaibar.
Na'am. Kaga yanzu dai ya ƙara tabbatar cewa dai da shi aka yi.
Lala da shi. A nan ba da suka zo suka ce shi ma majazi. A cikin labarin da ya ba da labarin wani mutumin da suka ce mana wannan mutumin a ina ya mutu, shi kuma a Uhud ya mutu.
Na'am. Kaga al'amarin ya ƙara cakuɗewa.
Allah wallah malam. Suka ce yana nuna ya je Khaibar ɗin nan. A Khaibar ɗin nan ba shi ya tafi ba, musulmai yake nufi sun tafi. Ya ce shahidna, mun halarci Khaibar. Suka ce lala wallahi bai halarta ba. Saboda haka yana nufin musulmai suka, dan Allah bai iya larabcin da zai ce musulmi sun halarci Khaibar ba. A cikin labarin kuma ya zo ya ba da labarin wani mutum da su Ibn Hajar al-Asqalani suka ce mana ya mutu tun a ina, tun a yaƙin Uhud, Malam Mustafa.
Wannan kaga wannan duk abubuwa ne da suna ta barin alamomin tambaya akan hadisan.
Wallahi malami ya zo ya yi tambaya, wai a ce wai ya tada zaune tsaye.
Wallahi maulana, ba wai malami ba, hatta misali me ake cewa, ba tauhini ba, hatta baƙal ya kamata ba tauhini ga baƙal ɗin ba, amma hatta baƙal ɗin ya kamata nan kwakwalwan shi ta yi aiki.
Eh wallahi da bakal mana. Eh la wallahi malam, ai al'umma ai ba a gaya musu ne. Me ake gaya musu? Iyayen annabi suna wuta. Ku gaya ma al'umma mai cewa iyayen annabin nan suna wuta yana ba da labarin abubuwan da tun bai shigo musulunci suka uku ba, kuma tare da shi akai.
Ga halin shi kuma ya ce tare da shi aka.
Me yasa na iyayen annabi yana wuta kuka karɓa, amma wannan labarin mai nuna cewa tun babu shi al'amari ya auku yana bayarwa shi kuka yi mai tawili? Me yasa na iyayen annabi ba za a yi mai tawili ba?
Na'am.
Me yasa ba za a yi mai tawili ba? Abu Hurairah ya fi iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne?
Wane mutum?
Kuna da wani dalili ne in ba irin waɗannan hadisan na iyayen suna wuta ba? Ku zo ku gaya mana wani hadisi na waɗanda suka ruwaice shi ba alamar tambaya a kansu. Daga wanda yake ƙarya ne sai waɗanda menene akwai alamar tambaya akan waɗanda suka ruwaice shi. Su wane ne suka ruwaice hadisan iyayen annabin nan suna wuta?
Na'am.
Amma shi ba maudu'i ba ne, ba matsala ba ne a kai su wuta. Amma ka zo ka ce Abu Hurairah, malaman sunna kun ce yana ba da labarin abubuwan da baya nan.
Sosai.
Kuma wani abu ne da a duniyar karatu ba wani mai arsa sunan karatu da ya isa ya inkarin wannan abin da nake faɗa. Allahumma illa sai in jahili ne.
Na'am.
A wasu guraren an yi tawili. Wannan yasa Zahabi da duk cewa a naɗe wani guri kawai ya ce in dai za mu kalli isnadi kaɗan Abu Huraira ya ba da labari, amma wannan labarin da ya bayar wani abu ne da ya auku bayanan. Ya ce wannan hadisi sahihun amma matanuhu menene? Ya ce munkarun. Saboda baya za a iya ba da labarin wani abu da bayanan ya auku.
Na'am.
Ko haska muna.
Na'am.
Ya ce wannan hadisi mai namba 4203, ya ce anna Abu Huraira qala shahidna Khaybara فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لرجل ممن معه يدعي الإسلام هذا من أهل النار، فلما حضر القتال قاتل الرجل أشد القتال حتى كثرت به الجراحة، فكاد بعض الناس يرتاب، فوجد الرجل ألم الجراحة فأحوى بيده إلى كنانته فاستخرج منها أسهما فنحر بها نفسه.
Na'am. Na'am.
فاشتد رجل من المسلمين فقالوا يا رسول الله صدق الله حديثك انتحر فلانا فقتل نفسه.
Na'am.
Yace shahidna Khaybar, mun halarci yaƙin Khaybar. Nan kaga sun gaya mana la wallahi yana nufin al'ummar musulmi ne nan.
Na'am, wanda kuma larabcin bai ɗaukan wannan ma'ana.
Bai iya larabcin da zai bar, me yasa zai yi irin wannan larabcin da zai bar ma mutane gumi?
Kuma duk labarin da ya ta ba da, ya ta ba da shi da damir ɗin cewa
Yana nan, wa illa in baya nan me yasa zai zo ya ba mu wannan labarin? Ya bari waɗanda suka je Khaibar ɗin nan suna nan su ba da labarin nan mana. Suka ce la yana nufin musulmai. Wa ya ba shi wannan labarin da yake bayarwa?
shi faɗi wanda ya bashi.
La wannan shi ma ba za su tsaya su yi wannan bahasin ba. Kawai suna ganin cewa in muka ce ya ce musulmai kadiya ta warware. Wa ya ba shi wannan labarin?
Dole dole tunda babu shi nan jiya waye to ga waye ji wanda ya ji nan dole a zo a bincika.
Ya ce mun halarci yaƙin Khaibar. Manzon Allah ya ce ma wani mutum wanda yake da awar musulunci wanda yake munafiki ne, wannan yana daga cikin wuta.
Na'am.
Lokacin da yaƙi ya zo, mutumin nan ya yi ta kai a ruwa rana har ya zama sahabbai sun fara shakka akan maganar manzon Allah. Wannan ne yanzu annabi yake ce ma dan wuta. Dan Allah dan annabi shi kanshi a wannan hadisin din zagin sahabbai ne.
Haka kuma wannan zagin sahabbai shike, zagin sahabbai yake.
Wa illa ko yanzu al'umman musulmin da muke rayuwa da su gaba gare su manzon Allah ya ce wani dan kaza ne, in dai masoya annabi ne ba za su yi shakka ba.
Ai ba ta da kai, ai ba ta da kai, ko da ko yana kwana sallah yana ini azumi,
Amma la Abu Huraira ya ce muna la sahabban nan suka rinka shakka yi mana sun fito yaƙi tare da shi, amma ya faɗi magana shakka suke yi mana.
kuma ga sha sun hito yaƙi tare da shi, ba su yadda ba.
Ya za a iya kai wannan bawan Allah wuta? Saboda haka man suna tsammanin manzon Allah me yayi?
Na'am. Wala ya Fatima.
Wallahi malam sai ka rasa mutanen nan ina suke kai kansu. Wannan shi ba zagin sahabbai ba ne. La ba a zage su ba waɗanda suka ce manzon Allah abin da ya faɗi ba gaskiya ba ne. Shakka suke akan abin da ya faɗi. Na shakka. Sai daga ƙarshe mutumin ya yi yaƙi ya ji rauni mai yawa, a ƙarshe dai ya kashe kanshi. Sai aka rugo da gudu aka ba manzon Allah labari, saddaqallahu hadisaka, Allah ya gangasta magana.
Ka gan shi ma wanda ya ba da wannan labari dole yana da wani abu ne da yake kafin a ce Allah ya gaskanta labar.
Eh mana saddaqa. Lala a wata ruwayar ai cewa suka ya bi shi yana ta bin shi yana kallo ya ga me zai faru.
Me zai saboda shi ina so shiga gaskiyar labarin.
Shiga gaskiyar labarin, manzon Allah gaskiya ya faɗi ko ba gaskiya. Wannan sahabban ke. Waye ce haka? Abu Hurairah. Wannan ba zagi ba ne. Allah Mustafa, Allah karim.
Na'am.
Wannan aina ya zo babban littafi ne da shi ba da ifi ba ne.
Na'am.
Sahihul Bukhari ne marubucin littafin Bukhari ta hakikin Muhammad Zuhair, bugun Daru Daukin Naja ne, bugun na farko shekara. Wannan littafin dai da muka suka bi mujalladi 9 juzu'i na 5 shafi na 138.
Na'am.
Malam Mustapha, a dunkule a gurguje muka zo muka haɗa ibara ɗin nan, za mu ga cewa akwai wani hadisi da aka ruwaita wanda ci gaba ne na wannan kissa ɗin ne, yana nuna mutum ɗaya ne Abu Huraira ɗin yake ba da labari da wannan da wani sahabi suka ruwaita yana ba da labari.
Akramaka. Tun da nan a cikin wannan ruwaya ba a faɗi sunan shi ba, a kama suna ba.
Yawa ya ce wannan an Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam iltaqa huwa wal mushrikuna faqtatalu فلما مال رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى عسكره ومال الآخرون إلى عسكرهم وفي أصحاب رسول الله رجل كذا أنك جاء منش لا يدع لهم شاذة ولا فاذة إلا اتبعها يضربها بسيفه.
Allahumma salli ala Muhammad.
فقال ما أجزأ منا اليوم أحد كما أجزأ فلان. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أما إنه من أهل النار.
Amma innahu na'am
فقال رجل من القوم أنا صاحبه. قال فخرج معه كلما وقف وقف معه، وإذا أسرع أسرع معه.
waqafa ma'ahu.
فجرح الرجل جرحا شديدا فاستعجل الموت، فوضع نصل سيفه بالأرض وذبابه بين ثدييه، ثم تحامل على سيفه فقتل نفسه. فخرج الرجل إلى رسول الله فقال أشهد أنك رسول الله.
Na'am. Farko fa
قال وما ذاك؟ قال الرجل الذي ذكرت آنفا أنه من أهل النار فأعظم الناس ذلك. Kaga shi ma a nan yana gaya mana la su wane ne suka ji wannan sahabban ne,
a zaman nan suna, na'am, suna ganin cewa wannan abun bai yiwuwa, mutumin da yake ta ƙoƙari haka
ba zai yi ba wannan bawan Allah mumini yana ta ƙoƙari ka je mana dan wuta ne. Su meye matsalar su?
in
Wannan mu a itiqadin mu manzon Allah ya san baɗinin aiki ne.
sosan gaske.
Wannan yasa yake faɗan ɗan wuta da ɗan aljanna. Ba wai ita aljannan nan da wutan nan ba wani abu ne sakamako saɓanin aikin mutum ba.
Na'am.
Kaga wannan yana cikin abubuwan da da yawa wasu suka fada suke ta bahasi, ya za a yi ma mutum azaba akan aikin da bai yi ba, ya za a yi kaza, ya za a yi kaza, ya wanda da sun gano cewa da aikin mutum azaba fa ba fa ana ƙara man mutum wani abu ne saman aikin shi ba fa.
Daidai abin da ya aika.
Ba kamar yanzu in ce Malam Mustapha da Allah in kai yi kaza zan baka naira kaza ba.
Sosai
Lala, shi abin da Malam Mustapha zai yana da zahiri yana da baɗini.
sosai
Baɗinin shi ko aljanna ne, baɗinin shi ko menene? Azaba.
sosai
Saboda haka wanda ya san baɗinin aiki yana kallon wanda ya aikin nan zai ga baɗinin, yana ganin baɗinin ya san cewa yanzu wannan mutumin cikin wuta yake ko cikin aljanna yake.
sosai. Ga sakamakon shi tabbas.
Me yasa manzon Allah yake cewa wani dan aljanna? Yace Imam Hassan Mujtaba sai da shugaban samarin aljanna ne, yana nufin gobe kiyama za a isa Imam Hassan al-Mujtaba shugaban samarin aljanna? La la, fi'ilan yanzu shugaban samarin aljanna ne tun yana duniya malam, tun yana duniya.
Tun yana duniyan ma sosan gaske.
So muka kaddara manzon Allah ya ce wannan dan wuta ne, yanzu fi'ilan din a cikin wuta yake. Me yasa ba sa gani waɗannan? Saboda makahi ne.
Sosai.
Yaushe za su gano lokacin da suka je lahira za a ce muka
Fakashafna anka ghita'aka fa basaruka al-yawma hadid.
yawma hadid. Manzon Allah tun duniya basuruhu menene?
Hadid.
Wannan yasa ɗalibin shi Imam Ali yake cewa law kushifa liyal ghita'u mazattu yaqin.
Alaihi afdalus mazdattu yaqina salamullahi alaihi.
A cire labule ba abin da zan kara, saboda abin da nake gani kafin a cire labule shine dai zan sake gani bayan an cire labulen nan.
Ah, shine zan gani. Ka gama lafiya.
A cire labule kokar a cire, abin da nake gani shi nake gani. Wa yake buƙata a cire mai labule?
Wanda bai ganin abin da ke ciki,
Makaho. Manzon Allah ba makaho ba ne.
wane mutum?
Ba shi ba, ɗalibin shi Imam Ali alaihi salam ya faɗa a cire labule ko kar a cire labule ba wani yaƙinin da zai ƙara.
Alaihi afdalus.
Duk abin da ake so ya gani yana ganin shi yanzu. Wannan yasa ya ce ya zan bauta ma Ubangijin da ban
Kaifa a'budu rabban,
arahu. Aka ce amma ya aka yi ka gan shi?
wane mutum?
Ya ce ku matsalar ku kun ɗauka ganin ido nake magana.
Da ido ake
Ya ce lala, ba da ido ba, haƙa'iƙul imani suke ganin shi.
sosai.
Wannan yasa Imam Husaini alaihi salam yake cewa mata gibta hatta tahtaja ila dalilin yadullu alayka, yaushe ka ɓace Allah balantana sai an ga bishiya an ga wannan wai a gano aka.
Alaihi afdalus salam. Sannan a gane akwai ka.
Alhali waɗannan ayoyinka ne, talakawanka ne. Algairika mina zuhuri ma laysa laka, yanzu waninka yana da bayyana da kai baka da irinta.
Za a iya gane shi, kai ba a gane kai.
Rana ce ta haska mutane, amma aka ga kowa aka kasa ganin rana. Malam Mustapha ya ce amiyat ainul lati la taraka.
Lam tara. Wane mutum? Kaji bayan Allah.
Wannan kaga ƴaƴan wane ne? Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Amma waɗannan duk suka ga sahabban nan suka kau da kai ga manzon Allah, ya san baɗinin ayyuka, suka fara shakka akwai buƙata a tabbata. In jiwa suka ce Abu Hurairah ya ce haka ya auku abin nan. Wannan kissa ɗin muka zo muka haɗa ta da waccan kissa ɗin ta Abu Hurairah, za mu ga cewa menene labarin mutum ɗaya ne suke ba mu labari.
Na'am. Na'am. Abu guda ne ake so a ba da sosai. Na'am.
Wannan yasa masu sharhi suna zuwa suka ce lalle mutum ɗaya ne, kuma wannan ya auku a menene? A yaƙin Khaibar.
Na'am.
Ana ina zo Aljami'u al-Musnad as-Sahih, wannan Sahih al-Bukhari ne. Wannan dai littafin da muka nuna mai mujalladi a 9 juz'i na 4 shafi na 37. Wallahi Malam Mustapha, malaman nan ina suka zo suka ƙara Madina Bello.
Ibn Hajar al-Asqalani yake ce mana, kun san wannan mutumin da ake cewa yayi dan wuta ne? Ya ce sunan shi Quzman ibn Haris.
To.
Quzman ibn Haris ɗinnan ina ya mutu? Ibn Hajar al-Asqalani ya ce mana tun yaƙin Uhud.
To, kaga wannan wata sabuwa kenan.
Dan Allah dan Annabi. Na farko sun ce ya ce ya halarci yaƙin Badar, yaƙin Khaibar.
To.
Alhali kuma sun ce muna bayan Khaibar yanzu.
Yan musulunta.
A nan suka ce na majazan ne, ba shi yake nufi ba, al'umman musulmi suke nufi.
To shi kuma mutumin da aka kai
Yanzu ya zo yana ba da labarin Quzman ibn Haris. Quzman ibn Haris ɗin nan malaman nan suka ce mana tun a ina ya mutu? Tun a yaƙin Uhud.
Na'am. To ya za a warware ita kuma wannan badakala?
Malam Mustapha, yan shi'a ne masu tawili da ba su yi karatu ba, ba sa suke so su tada zaune tsaye, su zagi sahabbai wa ila akar alqaima. Ko aska muna wannan abin nan 7113, ya ce Quzman ibn Haris ya ce kana shuja'an yu'rafu bidhalika fi khurubihim allati kanat bayna al-Aws wal Khazraj.
Al-Khazraj.
Falamma kana yawm Uhud qatala qitalan shadida فقتل 6 أو 7 حتى أصابته الجراحة، فقيل له هنيئا لك بالجنة، فقال ما قاتلنا. يتي قال جنة والله ما قاتلنا إلا على الأحزاب. وقيل إنه قتل نفسه، وقيل بل مات من الجراح ولم يقتل نفسه. وفي صحيح البخاري من رواية أبي حازم عن سهل بن سعد أن النبي التقى والمشركون فذكر الحديث.
Wancan hadisin kenan wanda Abu Huraira
Wancan dai wanda aka ba mu labari cewa a Khaibara ya auku.
Na'am.
Ana Ibn Hajar al-Asqalani yake cewa lala, shi wannan wanda ake ba da labarin shi mai suna Quzmanu tun a ina aka kashe shi? Tun a Uhud aka kashe shi, Malam Mustapha.
Na'am. Shi da ya mutu a Uhudu, me ya kawo shi a Khaibara? Kuma me ya kawo Abu Huraira tare da shi?
Wallah Maulana, ka san in an yi magana za su ce wai 'yan shi'a sun ce mutum ya mutu ana dawowa da shi. Saboda haka sun yi imani da raja'a.
Ta wannan ɓangare.
Saboda haka wallah ban mu sani ba, kila raja aka ya sake dawowa.
To kuma ai akar maka la raja'a ba kowa ke ma raja'a ba ko?
Allah suka ce sharrul baliyati ma yudha.
Ma yudhak, na'am.
La wala, shi yasa su kansu ai masu ihu da kuwa 'yan shi'a sun yarda da raja'a, ai ba su ma tsaya suka ji me 'yan shi'a suke faɗa ba.
Sosai, sosan gaske.
Lala, ba su tsaya suka ji me 'yan shi'ar suke faɗa ba.
Menene kawai sunan suka ji suka fara bambami.
Kawai sunan suka je suka yi ta fara bambame la ilaha illallah. Kuma sannan akwai sahabban da sun yi imani da ita.
Sosai.
Kuma mun yi ishara da su a shirin da muka yi na Gadir na wannan shekara din, mun kawo sahabban da suka yi imani da raja'a, amma su radiyallahu anhum ajma'ina ne.
Sosai. Sosai. Amma kai miskini in ka nakalto
Allah la la miskini wala kuma bare ma wani abu da ba su sani ba a shi'a kowa yadda da raja'a. Allah, akwai malaman da ba su yadda da raja'a ba malam.
akwai malaman da suna sosai suna da
To waɗanda suka yadda da ita su ma me suke cewa ne? Ba abin da waɗannan juhalu ɗin ba ne, waɗannan gaugawa ɗin suke faɗi ba.
wallahi gauga'o malam.
La wallahi ba shi suke faɗa ba, ba shi suke faɗa ba. Allah karim, wannan ba bahasin mu bahasin raja'a ba ne wala Musa ba, wannan tsakanin baka guda biyu mai ya mutu tun a Uhud.
Na'am, amma kuma gashi an maido shi Khaibar.
Amma kuma yanzu an zo ana ba mu labarin shi a Khaibar. An ce a tsaya a yi lissafi, a yi tunani, a ce lala kuna so ku tada zaune tsaye, ku sa mutane shakka a addininsu.
Na'am.
Allah yaushe gyara kayanka ya zama sauka mura. Wannan a ina ne?
Na'am.
Al-Isaba fi tamyiz sahaba, Ibn Hajar al-Asqalani ne, bugun Darul Jil Beirut, bugu na farko shekara ta 1412, ta hakikin Ali Muhammad ne, juzi'i na 8 shafi na juzi'i na 5 shafi na 440.
Na'am.
Malam Mustapha, bari in rufe wannan bahasi din da wata ruwaya da malaman nan bayan da za a yi sai tawilinta.
Na'am. Na'am, ba mafita.
Ba mafita, dole a karɓe ta yadda take, cewa Abu Huraira ya ba da labarin wani abu da baya nan.
Na'am. In sa ta'abir ana iya cewa labarin ƙanzon kurege ne.
La wallahi Malam Mustapha, gashi nan su suka faɗa. Ni ba wani ta'aliƙin da zan yi.
Na'am.
Ya suka ce, ko haska mana wannan hadisin mai namba 6854.
Na'am.
Suka ce an Abi Huraira.
Na'am.
Qala dakhaltu ala Ruqayya Binta Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Masu haska masu taimaka su haska muna. Yawa, ya ce an Abi Huraira qala dakhaltu ala Ruqayyata binta Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam imra'ati Usman wa biyadiha mushtun فقالت خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم من عندي آنفا رجلت رأسه فقال لي كيف تجدين أبا عبد الله؟
Min indi anifan.
قلت بخير. قال أكرميه فإنه من أشبه أصحابي بي خلقا.
Na'am.
هذا حديث صحيح الإسناد واهي المتن.
Wal isnadi. Na'am.
فإن رقية ماتت سنة 3 من الهجرة عند فتح بدر، وأبو هريرة إنما أسلم بعد فتح خيبر، والله أعلم.
Na'am. A'a malam, ina shi ina wallahu alam, kai daga ka faɗi.
Wannan yasa fil a'ammil agalab in ka zai sun ce ma wallahu a'lam ko akwai lauje a cikin naɗi Malam Mustapha.
Wallahi malam, kawai so ake a ce ma kai shiru.
Kawai ana so a ce kai shiru, ko kuma malami yana so ya tsere kar ya zama cewa menene an jefe shi da kafin.
Na'am. Kada a hidda shi.
Ya ce daga Abu Huraira ya shiga a gurin Ruqayya yar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, matar Khalifa Usman.
Na'am.
A ƙarshe take ba shi labarin cewa yanzu manzon Allah ya bar nan. Ya yake ce mata, ya kika tarar da Aba Abdullahi? Yana nufin Khalifa Usman. Ta ce mai bi khairin, na tarar da shi da alkhairi.
Na'am.
Ya ce to ki girma shi saboda yana daga cikin a sahabban da suka yi kama da ni a ɗabi'u akwai Khalifa Usman.
Na'am.
Wa yake ba da wannan hadisin? Abu Hurairah.
Abu Huraira ya nakalto.
Lokacin da muka taro baya aikin da Muawiya ya bayar na ƙirƙira falalolin Usman, ya ce haza hadithun sahihul isnad.
Usman
Ya ce matuƙar isnadi za mu kalla kamar yadda ake ta ihu da kuwa isnadin iyayen annabi ya inganta.
akan isnadi.
Allah ce wannan isnadin ya inganta. Wannan taliki na ne. Ya ce ma damar isnadi za a kalla ya inganta. Ya ce wahil matan, amma matanin shi ba zai yi mu karɓe shi ba.
Yana da rauni.
Ba zai yi mu karɓi wannan matanin ba. Me yasa? Saboda yana ba mu wani labarin wani abu zai auku da babu shi.
Na'am.
Ya ce fa inna Ruqayya, ita wannan matar da yake ba da labari, matat sanata 3 min al-hijra.
Na'am.
Yaushe ta rasu? Ta rasu ne shekara 3 daga hijira. Inda fatahi Badar. Wa Abu Huraira innama aslama ba'da fatahi Khaybar.
Na'am.
Ta rasu ne inda fatahi Badar. Abu Huraira shi kuma ya rasu menene bayan fatahu Khaybar. Amma yanzu yana baka labarin wani abu da ya auku inda fatahi Badar.
Shekara 6 ko 5 kafin shi zo. Na'am.
Zahabi wallahi ya ce, ku haska muna ta'aliqin Zahabi, ya ce sahihun munkarul matan.
Na'am.
Wallahi da gaske sinadin shi sahihi ne, amma abinda hakimu ne Shaburi ya faɗa wallahi gaskiya ne.
Na'am.
Matanin shi mummunan matani ne, saboda Abu Huraira yana ba mu labarin wani abu da baya nan ya auku. Lokacin da ya shigo musulunci, matar da yake ba da labari ta daɗe da barin duniya, amma yanzu yana ba mutane labari wa ya shiga gurinta, ya shiga gurinta,
Bai taran da ita sosai. Kuma har tana ba shi labari
kuma har tana ba shi labari cewa Khalifa Usman ya fi kowa kama da shi a sahabbai.
wai ya maganta riƙe da mamashacinta. Ka gani abin kusan dole ya bar alaman tambaya,
La wallahi malam, wannan hanafa wannan suka zo aka dira akan su ana zagin su.
wanda adalci ya kamata a yi musu, a zo a duba shin
Adalci ya kamata yi musu. Mutumin nan kun ce ya zo ya ba da labarin wani abu da tun bai shigo musulunci ba, shekaru kafin zuwan shi a musulunci yana ba da labarin tare da shi a kai.
kuma gashi ya zo ya fi kowa hadisai, sai aka same shi da wannan labarai. Kagan dole hankali ya bari.
Waɗannan al'umma a yanzu wani zai zage ni, la mushkila ya zage ni, amma yanda ya karanta Abu Huraira ya ce iyayen annabi suna wuta, ya zo ya gaya ma al'umma wannan. Ya ce yana ba da labarin wani abu da kun bai shigo addinin musulunci ba ya kuma yana cewa tare da shi ya uku.
To kaga yanzu al'umma sai su yi hukunci sosai.
Me yasa na iyayen annabi suna wuta ne kawai ake ba da labari? Shi mai ba da labarin ba kafiri ba ne, jinin shi bai halatta ba, ba mushriki ba ne, ba tsinanne ba ne, sai wanda ya zo ya faɗi wannan labarin. Isnadin wancan ya inganta, wannan ma isnadin shi ya inganta.
Wannan ya kamata mu tsaya mu yi ma kanmu lissafi.
Na'am.
Addinin musulunci nan mu tsaya, wallahi tallahi al'umma wallahi su tashi su yi ma kansu faɗa. Wallahi lahira ba a caca a lahira, ba a riski Malam Mustapha.
Eh.
In aka tafi ba a dawowa.
Wallahi.
An yi daidai an yi, ba a yi ba ba a yi ba. Wannan kanikancin kufuru, shirku, bid'a, kafiri duk a nan duniya za ka iya yi. Amma Allah subhanahu wa ta'ala wallahi ba ruwan shi da wannan. Shi ne shaida, kuma gaban shi akai, kuma shi zai yi alƙalanci, kuma in yayi alƙalanci ba wanda ya isa ya ce a'a.
Kuma gaban shi akai.
Kuma sakamakon da aka ba mutum to shi ne sakamakon shi.
Kaga akar makalla.
Mai daɗi ne ko maras daɗi dole ya karɓa.
Mutum kamata ya yi amfani da damar shi na wannan zaman shi a duniya ya gyara aiki ne.
Ya amfani da duniya wallahi ya gyara. Sannan bahasin kufuru, shirku, wallahi balantana ma mu mi muka ji ne.
Wallahi malam.
Duniya wahala. Mutum kuma bai yi bincike ba lahira ya je ya tarar da abin da ya fi wannan bala'i.
Wallahi malam, ko mai kuɗi ko me ake cewa ko ɗan siyasan wajenmu in ka kalle shi zaka gane cewa bai ji daɗi ba, wahala yake yi.
Wallahi Malam Mustapha, daga cikin abin da zai sa ya ji daɗi akwai tsaro da kwanciyar hankali Malam Mustapha.
To duka ya rasa su.
Kuma a sanan manzon shi da menene ya zama akwai abubuwan more rayuwar nan da zai iya morewa Malam Mustapha.
Huta ma barazana take yi
Wala to Malam Mustapha kuma da a haka sai ya gina hadisan shi, ya gina addinin shi akan ba daidai ba.
a hadisan boge.
Wallahi malam kaga ƙasar da menene suka ce yayi waɗaran zagege da yake wannan muna faɗa a Hausa amma Fulani sun ce wai zagi ne. Yawa so yanzu Hausa nake ba Fulatanci nake ba.
Eh, ba fulatanci ba.
Yawa waɗaran zagege sun ce waɗare zagi ne, amma zagege sun ce Hausa ce aka mayar Fulani. Allah karim ne. To kaga mutum zai waɗaran menene, zai waɗaran zagege. A nan ya sha wahala. Allah subhanahu wata'ala ya yoshe ƙasashen mu na Afirka, ya sha wahala Maulana, kuma ya gina addinin shi akan menene, akan caca malam a saman iska.
Kuma can ya je wallahi malam
Yana zuwa Allah ya ce mu wallahi wannan addinin da kai ba manzon Allah ya zo da shi.
ce to a bani dama in koma, a ce la
La wallahi ya Allah ya ce a bashi dama wala Allah zai gyara addinin shi. Allah ya ce kuma Allah
innahu kana fariqan min ibadi yaquluna rabbana amanna faghfir lana warhamna wa anta khairur rahimin fattakhastumuhum sukhriyan hatta ansawkum zikri wa kuntum minhum tadhakun. A wannan jawabin da ake ba waɗansu mutanen da sun bari sai da aka je can
lala wallahi an riga an wuce. La wallahi malam da a ce ma an yi ta ce muku ku duba addunan nan ko kai rinka kufuru, shirku, bid'a.
ku gyara sai dariya kuna izgili.
To yanzu shikenan sai ku karɓe natijar ku.
Inni jazaituhum al-yawma bima sabaru annahum humul faizun.
Wannan bahasi din shi yasa kuka ga mu muna ta tahammulin zagi, wa illa wala mu ma muna so mu rayu ba a zagin mu.
Wallahi malam mu huta wallahi malam.
Wala muna so mu rayu ba a zagin mu. Muna so yadda kowa ya rayu mu rayu ba waɗannan matsalolin. Amma me yasa muka dage? Saboda ku kuna kallon yanzu nan ne, mu kuma muna ce muku wallahi addinin nan naku a saman iska kuka gina shi ba.
Ya Allah.
Ku farga wallahi tun lokaci bai kure muku ba. Amma kuna kufuru, shirku, bid'a.
Allah ya tausaya mana malam.
Yanzu wannan yana karɓar tawili Malam Mustapha.
Muna wannan ba ya karɓar tawili. To ban san malam ko za ku nuna inda.
Al-Mustadrak ala Sahihaini na hakimin Naishaburi ne, wafatinsa shekara ta 405, ta hakikin Mustapha Abdul Qadir Atani, bugun Darul Kutub al-Amira Beirut ne shekara ta 1411, wanda ya daidai da 1990.
Na'am.
Littafi yana juzi 4, juzi na 4, shafi na 50.
Malam muna godiya sosai insha Allah.
Masu kallon mu su yi haƙuri yanzu su shiga Malam Google su ɗauki kalmomin da na rubuta su gani da gaske akwai waɗannan hadisan.
Na'am. Sun rubu ko ba su. Masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasin ya ƙayatar kuma ya amfanar insha Allah. Kamar yadda aka saba za mu je hutu, wanda in muka dawo za mu buɗe layi domin ku ba da gudunmuwa kamar yadda kuka saba. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allahu, masu kallon mu barkanmu da dawowa. Akramakallah, yanzu kuma lokacin masu kallon mu ne insha Allah.
To Malam Mustapha,
Malam muna da saƙo na farko daga wannan namba daga Najeriya kenan, a ƙarshe 61 68, yake cewa salamu alaikum, ina jinjina ga Malam Yusuf Judi da kuma Mustapha Garba, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya amfanar da mu da wannan bahasi da ake yi ilahi. Saƙo daga Muhammad Sani Bello Hanza daga Samarun Zaria. To insha Allahu Muhammad Sani Samarun Zaria, muna godiya sosai, kuma malam ya ji saƙon gaisuwan kan. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. To insha Allahu wayan shi ya katse. Sai kuma sako daga wannan namba 8356 yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina muku fatan alkhairi, Allah ya saka muku da Allah a sa mini wannan namba a group. To insha Allah masu kula da ɓangaren, muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum salam wa rahmatullah. Malam Mustapha, barka da ƙoƙari.
Barka malam, ya haƙuri ya ibada.
Wallahi alhamdulillah, gajiya ya ƙoƙarin ku kuma.
Alhamdulillah, Allah ya amfanar da mu.
To barkan ku da ƙoƙari.
Barka.
Kuna magana da Mubarak Nasir daga nan Maraban Jos a tarayyar Najeriya.
To masha Allah Malam Mubarak, barka da shigowa.
Barkan ku dai, abubuwa ya ƙoƙari. Da Allah a mika min saƙon gaisuwa na ga Hujjatul Islam Sheikh Yusuf Judi.
Malam yana tare da ku.
Malam, Allah saka da alkhairi.
Masha Allah, muna jin daɗin wannan karatuttuka naku, gashi ya ƙayatar sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Alfarman Sayyida Zahara salamullahi alaiha.
Allah ya sassaka da alkhairi, Allah kuma ya ƙara hasken makaranta.
Alfarman Sayyida Zahara salamullahi alaiha.
Allah ya kama jagoran mu lafiya Sheikh Zakzaki Hafizahullah bi haqqi Muhammadin
wa alihi tayyib.
Salli ala Muhammad.
Allah ya karɓi addu'a, Allah ya karɓi addu'a.
Allah ya karɓa Malam, mun gode ƙwarai. Allah saka da alkhairi.
Insha Allah malam, ku tashi lafiya.
Godiya muke Malam Mubarak, Allah ta'ala ya karfafi zumunci, ya ba da ladan zumunci kuma.
Gode ƙwarai.
To malam, sai saƙonmu daga wannan namba daga Cote d'Ivoire kenan, a ƙarshen ta 1644 yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Musulman baba na, barka da ƙoƙari, Umar Badarawa ne ke.
Malam Umar Badara, barka da shigowa.
Baba na, wallahi yanzu dai bana magani saboda ina cikin duhu wallahi.
Ya Fatimata Zahra.
Ana wallahi mana ana cikin wannan program ne wallahi suka ɗauke mana wuta.
Ya Fatimata Zahra.
Ana dab da gama.
Allah karim.
Wallahi Najeriya mun shiga wani hali, Allah ubangiji ya kyauta.
Allah ya kawo mafita, Allah ya kawo mafita.
Amin amin. Baba na dai muna da farko dai ina fata cewa Allah ya kara mu annabi daraja.
Sallallahu alaihi wa alihi wa Ilahi bijahi Zahra.
Allah kuma ya kara mashi ɗaukaka. Wato abu na biyu kuma sori ina so in ƙara cewa Allah ta'ala ya ƙara malam Zakzaky lafiya. Da kuma nisan kwana.
Alfarman Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Allah ya nuna masa bayan makiyan wannan harka ta duniya gaba ɗaya.
Ilahi bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Na uku shine nake cewa su tasowanmu na yankin arewa.
Na'am.
Zan ce tun daga Kamaru ya yi Najeriya, ya je can ƙasan ku Nijar, ya yi can wuraren Burkina Faso.
Na'am.
Duk wani bahaushen da ya ga rubutun larabci kurum.
Na'am.
Ko da wasiƙa ka rubuta.
Na'am.
Yana jin tsoro ya ce wannan abun ba daidai ba ne.
Sosai.
Wallahi Malam Yusuf Juri shi ne masifar da ya sa mu cikin wannan masifar. Yanzu wannan kafin da kake yi Malam Yusuf Juri ana haska al'umma suna gani.
Na'am.
Wannan abun tsoro yake ba mu al'umma su ce ya za a ce an yi rubutun ma larabci a zo a karyata.
Na'am. Saboda yadda aka reni al'umman
Saboda yadda aka rene mu.
Tun shekaru ka abin nan Sosai sosai.
Aru aru. Babana. Ayyuhan nas, ayyuhan nas, ayyuhan nas.
Wallahi malam.
Usikum bi taqwa. Shi kenan iya abin da muka sani kenan.
Na'am.
Wallahi karatun da kake Malam Yusuf, wato in banda dai Allah ta'ala shi Ar-Rahmanu Ar-Rahimu ne.
Na'am.
Babu abin da za mu ce sai dai godiya.
Allah ya karɓa.
Allah ya ƙara hasken makaranta, Allah ta'ala ya ƙara fitar da al'umma mu cikin wannan masifa mu kuma Allah ta'ala ya ƙara haskaka mana.
Alfarman Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Alaihi salatu wassalam. Baba na ku tashi lafiya. Muna
Godiya muke Malam Umar Badarawa, Allah ta'ala ya karfafi zumunci. Allah ya karfafi zumunci. Wallahi akar makalla wannan matsalan a yanda aka tsoratan da mutanenmu ta yi tasiri sosai. Ana ce muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mallam Mustafa na wajena kai na bisa wuya.
Babban mutum, kwana biyu ka abin nan ya ƙoƙari.
Ai Alhamdulillah, ba na buye ba ne, ina nan kusa da ku, muna nan a tare. Ai idan layi ya albarka to muna ɗan ɗan kafa mu ji sababbin shigowa.
Gaskiya gaskiya Muhammad Kabir, gaskiya haka ne.
To kamar kullum jarumi na gwani na Sheikh Yusuf Judi, Judin Hujja, kai na bisa wuya. Gaskiya an zo wajen.
Na'am, bismillah.
Malam Kabiru.
To a matakin farko ina ƙara cewa labbaika ya Rasulullah, labbaika ya Rasulullah, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Mataki na biyu, Malam Mustafa na wajena, ina mai cewa labbaika ya El-Zakzaky, labbaika ya El-Zakzaky, labbaika ya
Hafizahullah.
A mataki na uku da Allah yau za mu haƙuri kaɗan.
Na'am.
A zan yi kira ga masu kiran waya.
Na'am.
Misali Ibrahim Bauchi da masu hankali irin nashi, da masu ilimi irin nashi, da masu kasu irin nashi.
Na'am.
Na san cewa sati 2 suka wuce ban yi magana ba.
Na'am.
Ba wani ke ɗaukan nauyin shi yake kiran waya ba, shi da kuɗin shi yake sawa, shi yasa ma lokaci ke ko yake korafi cewa kuɗin shi ya ƙare.
Na'am.
To amma ya daure ya girma hankalin shi, ya taimaki ɗan uwan shi salafawa har ɗan Allah ji iyawa. Yana ba su kunya fa, gaskiya ya koma makaranta fa, ya koma makaranta ya san me ake kira da lugha.
Na'am.
Domin Allah ya san kalmar larabci ya ake yin ta.
Na'am.
Ya ake fassara ta. Wannan shine kira na uku akan masu kiran waya irin su Ibrahim Bauchi. Mataki na huɗu, a wannan shi ake cewa Abu Huraira ya faɗi babu nauyi.
Na'am.
Malam Mustapha, wallahi sama billah, ashe in Allah fi iyawa wannan zamanin ashe sun gado ne daga su Abu Huraira.
Na'am.
Ya za a yi rubutu a wancan zamanin kutanin ba za a karanta a wannan zamanin ba, bai yiwuwa.
Gaskiya.
Malam gwani da yake faɗa yanzu.
Na'am.
Wallahi sama billah, na san cewa bayan shekaru masu zuwa in dai da rayuwa, wata rana sai an haska ma al'umma ɗalibai masu karatu cewa fa ga abin da malami ya faɗa a makarantar Ahlul Baiti.
Na'am. Alaihim afdalu salatu wassalam.
Cewa wai gaskiya ne ko ba gaskiya bane. Ina ƙara kiran 'yan Najeriya, 'yan allazi iyawa, wahabiyya, salafiya, 'yan sa'a ta 'yan izala.
Na'am.
Wallahi su billahi su san cikin nutsuwansu sun cewa fa duk abin da suke fa ana nan ana bincike. Mu namu kawai mu bincika. Yanzu ai mara gwani na karanto ibara, su sani cewa ibarar nan fa ba kuma Judi ya rubuta ba. Karantawa yake kuma wanda suka rubuta a shekarun baya ne.
Na'am.
Wannan shi ne.
Sosai.
A ƙarshe muna ƙara cewa haihata minna zilla, Buhari ka saka ma jagora na ko jagoran mu faso da ke biye ne lafiya. Wannan shine da farkon kusa shi na gode.
Godiya muke yi Muhammad Kabir, ana haka Allah ta'ala ya bada ladan zumunci. To insha Allah malam, saƙon wannan dan uwa daga Cote d'Ivoire kenan yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina gaishe da Malam Yusuf Judi da kuma Mustapha Garba. Sako ne daga Aminu Usman kenan Sokoto. To Malam Aminu Usman, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya bada ladan zumunci. Muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Barka malam, ya ƙoƙari, ya al'amura?
Alhamdulillah malam, ƙoƙari yana ku ina gaida Malam Yusuf Judi da kuma jan ƙoƙari da yake yi na addinin Ubangijin Allah ta'ala ya dafa mishi.
To malam yana tare da ku.
Malam, Allah saka da alkhairi.
Allah ya tsara wa malam Zakzaky lafiya, alfarma annabi da
Alfarma annabi.
Ilahi bijahi Zahra salamullahi
alqur'ani da da malama Zina, Allah ya ƙara musu lafiya.
Ilahi bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Ina gaida Kabiru ana haka, ina duk lokacin da yake ta bayani to na bibiya wani lokaci ba na samu, yau ma haka ne nake kai daidai in ƙara gwadawa kuma sai Allah ya sana samu.
Na'am.
Muna godiya malam.
Ina godiya sosai, ina gaida dukkanin ma'aikatan Alwilaya TV, Allah ya saka muku da alkhairi.
Muna godiya sosai malam, Allah ta'ala ya bada ladan zumunci.
Ma ka gidajen yari da masu rauni, Allah ya kwato muna su, Allah ya ba su lafiya, alfarma annabi da albarka.
Ilahi bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Ina muna murna wannan wata kuma muna faɗin labbaika ya Rasulullah, labbaika ya Rasulullah, labbaika ya Rasulullah. Ina taya dukkan yan uwa musulmai farin cikin wannan zagayowar wannan shekara, alfarma annabi da albarka. Allah ya ƙara mana lafiya.
Ilahi bijahi Zahra.
Lafiya.
Na muna godiya sosai malam, Allah ya bada lada. To malam, sai saƙonmu daga Mujahid Marma kenan daga Najeriya, Namban ƙarshe 6721 yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina yi wa mai gabatarwa da kuma babban bako fatan alkhairi. Muna godiya sosai malam, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci. Sai saƙonmu daga Muhtar daga Potiskum yake cewa salamu alaikum Mustapha, ka isar min da saƙon gaisuwa ta ga Sheikh Yusuf Judi. To insha Allah Malam Muhtar Potiskum, malam ya je saƙon gaisuwanka kuma Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci. Sai saƙo daga Sa'idu Bomo Zaria yake cewa salamu alaikum Mustapha Garba da mai jawabi, Allah ya saka muku da mafificin alkhairi, Allah ya ƙara hasken makaranta. To Malam Sa'idu Bomo Zaria, muna godiya sosai, Allah ya ƙarfafi zumunci. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
To malam ina ji ka rage sautin tibin ka sai ka ji mu ta
Ina magana da Alwilaya.
Haka, kana magana da Alwilaya TV ne. Ka rage sautin TV sai ka ji mu ta waya.
Hello.
Muna jin ka malam.
Assalamu alaikum.
To wannan ina jin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahma malam. Muna jin ka, bismillah malam.
Ina ji. Assalamu alaikum.
Wa alaikum bismillah, muna tare da
bismillah.
To insha Allah muna godiya sosai malam, in ya sake kira sai ya hudda sautin TV shi sai ya je mu ta.
Sai ya taimaka ya zama ya kashe sautin TV din inda zai ba da dama mu ji shi, shi ma ya ji mu, kuma shi kanshi kuɗin da za a caza zai zama sun karanta in ya zama cewa ya cire sautin TV din.
Muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. Malam, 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 barka da.
Barka da warhakan.
Yawa, barka da dare.
Malam Muhammad ne, Malam Muhammad Gwani.
Suleiman ne, Suleiman Jigawa.
Malam Suleiman, barka da shigowa.
Yawa, na farko dai a mana addu'a Allah ya kawo mana lokacin da za mu na kallon ku. Na kardadi lokaci ne saboda da muna kallon ku kowane lokaci.
Na'am.
Sarki.
Mun samu matsalar rasiba ne wallahi. Kwata-kwata yanzu wajen wata 3 ba ma ganin ku.
Ya Fatima, Allah ta'ala ya warware mana.
Amin, Allah ya sa bi Fatima Zahra wa salamullahi alaiha.
Allah ya warware mana.
A gaida mana Malam Judi.
Malam yana tare da ku, yana ansa.
Na gode ƙwarai, Allah ya bar zumunci.
Yawwa malam, yawwa, a samu a cikin addu'a.
To insha Allah Malam Suleiman, mu ma muna baranta ku addu'a Allah ta'ala ya warware mana matsalolin mu gabaki ɗaya.
Mun kai wata 3 wallahi. Mun kai wata 3 wallahi.
Insha Allah Allah zai kawo mafita.
Allah ya kawo mafita.
Ahlul Bait alaihi wassalam. Mun gode ƙwarai.
Muna godiya sosai Malam Suleiman, Allah ya bada ladan zumunci. To malam, sai saƙonmu daga wannan namba 3575 ya ce salamu alaikum Mustapha, mika min saƙon gaisuwa ta ga Hujjatul Islam wal Muslimina Sheikh Yusuf Judi, Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi. To malam muna godiya sosai da to muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malam barka da warhakan.
Barka Malam Mustapha, da fata ina lafiya.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Wannan ƙoƙari da su Shehun Malam Judi da ake tsaye, Allah da ya saka da alkhairi.
Alfarman Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Allah ya ba da lada, kuma abubuwan da ake wannan muna karuwa sosai.
To Allah ya amfanar da mu baki ɗaya.
Amin, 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 amin Malam Mustapha, amin Malam Mustapha.
Na'am.
Insha Allah muna godiya ƙwarai, a isa mun da gaisuwa ta ga Shehuna Malam Judi.
Malam yana tare da kai, malam yana tare da kai.
Na gode ƙwarai malam.
To assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna godiya sosai malam, Allah ya bada lada. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Malam Mustapha, sannan ku da ƙoƙari.
Barka da warhaka malam, ya al'amura?
Alhamdulillah malam, a gaima da Shek Judi.
Malam yana tare da ku.
To ina godiya ƙwarai Malam Salisu, Allah saka da alkhairi.
Malam, gaskiya karatu da tafiya malam, Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi.
To alfarma annabi da ahlul baiti alaihi wassalam.
Alfarman Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Allah ta'ala ya haɗa kawo kan mabiya sai Ibrahim Yakubu Aliyu Zikiri inda muke a cikin duk duniya gaba ɗaya.
To alfarma annabi da ahlul baiti alaihi wassalam.
Alfarman Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Allah ta'ala ya ƙara hasken makaranta.
To alfarma annabi da ahlul bait.
Alfarman Sayyida Zahra.
Da ƙarshe ko dai muna kira da Malam Abubakar Bauchi da Allah ya daure dai ya gayyato abokansa da malamansa da Allah su dinga ƙoƙari suna sauraron Alwilaya.
Na'am.
Su daure dan Allah, muna jin daɗi da abin da yake to, amma da Allah ya gayyato malamansa da almajiransa da ainihin abokansa dai su ma su yi masharaka da su. Insha Allah da ƙarshe dai muna cewa idan kunne ya ji gangar jiki ta tsira da gobe kiyama.
Sosai.
Wa salamu alaikum wa tashi lafiya. Wa salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi Malam Salisu, muna godiya sosai.
Malam Salisu, mun gode ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
Allah ya ba da ladan zumunci. To insha Allah muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum.
Na'am.
Malam ka rage sauti.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa
Wa alaikum salam. Malam ka hudda
Eh, na rage.
rahma.
sautin TV.
Yawa, na rage. Musa Belal ne daga Yola.
To Malam Musa, barka da
To masha Allah Malam Musa, bismillah, muna jin ka yanzu sosai.
Na'am. Malam Mustapha, gaisuwa dubu dubu a isar min da gaisuwan kuma ga shi Sheikh Judi.
To ina godiya ƙwarai malam, na gode ƙwarai.
Malam yana tare da kai, muna godiya sosai, alkhairi.
Masha Allah.
Na'am.
Lallai ba abin da za mu ce sai mu ce ta maganan mutanenmu, idan kai abu sai su ce kawai sun barka da Allah, saboda haka Alwilaya mun barku da Allah.
Na'am. Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
To mun gode ƙwarai malam.
Muna godiya sosai.
Mun gode ƙwarai.
Ka san ita kuma wannan kalima ta
Sannan daga ƙarshe,
mun barka da Allah, mun barka
na'am,
Afuwan Malam Mustapha, bar shi ya gama.
da Allah.
Muna ji Malam Musa, bismillah.
Na'am.
A'a, bari, ba irin taku ba, irin namu mun barka da Allah shine ya san aikin da kai zai sakanta.
Ta Hausawan. Na'am, na'am.
Yawwa, ai alkhairi ne aka yi min, to in nace na barka da Allah akan alkhairin da kai min ne, Allah ya saka maka.
Na'am. Na'am. Wato Allah ɗaya iya saka ma mutum.
Yawwa.
To, muna
Sai.
Masha
godiya ƙwarai Malam
Na
Allah, a tashi
Musa,
gode sosai, ni ma
lafiya.
Allah ya saka da alkhairi.
ina maka raha ne, ina maka raha ne.
Eh,
Masha Allah.
to mun gode ƙwarai Malam Mustapha.
Na'am. Muna
Adalla, huta gajiya.
Malam Musa ke. Mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi.
sosai Malam Musa, muna godiya sosai, Allah ya karfafi zumunci. Malam Musa, muna godiya. Da yake Hausa Sokoto, Hausa Hausawa kenan.
Eh, kuma ka Malam Mustapha, kana so ka shigo da wani maudu'i ne. Shi ɗabi'a Hausa shi yasa wani lokaci zaka ga ni ma na yi magana zaka ga wata kalmar da nake faɗa wani yana ganin kamar ba haka ya kamata in faɗa ba.
Ba da sai san gaske.
So Malam Musa, mun gode ƙwarai.
Muna godiya sosai Malam Musa.
Allah ya saka da alkhairi.
Abun nan raha kawai nake mishi, shi yasa na sosai insha Allah.
Eh, dama raha ce, jokin ne dai saboda a yi nishaɗi. Mun gode ƙwarai. Allah saka da alkhairi malam.
Muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ina jin malam baya jan mu kenan. Na'am. To aka da makalla wannan. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Kuna tare da Malam Ibrahim daga Bauchi.
Ahlan, ahlan. Malam Ibrahim, barka da shigowa. Malam Ibrahim, kana jin mu?
To Malam Ibrahim, in dai kana jin mu, gaskiya sautin ka ba ma jin, lallai ba ma jin sautin naka.
Yanzu cikin studio ba sauti, ban san ba ko ya katse ne ko kuma inda yake sabis din baya da kyau.
Eh, amma dai ba ma jin me yake faɗa gaskiya. So da zai yi haƙuri
Malam Ibrahim, assalamu alaikum.
ya kashe ya sake kira, wala Allah kila zai fi.
Malam Ibrahim, barka. To ina jin dai Malam Ibrahim kamar dai baya tare da mu. To insha Allah kuma gashi kamar lokacin shirin ma yana hararen mu insha Allah.
Ba matsala, sati mai zuwa zai iya kira, abin da ya niyyar faɗa yau ya zama wancan satin ɗin ya faɗa yauwa.
Sai ya zamto ya aje mana shi ko kuma ya yi voice ya turo na
Yawa ya turo, musamman ma in ya zama yana da alaƙa da abin da muka faɗa.
shirin sosai.
In kuma zai yi ma Malam Kabiru ana haka gyaran fuska ne, to wannan dama sun riga sun saba, abokin shi ne dama.
Eh to abokin shi ne, tsakanin su ne insha Allah. Wanda na manta ma lokacin da shi Muhammad Kabir ya magana, na so in ce mishi to Wannan maganan tsakaninka ne kai da Malam Ibrahim.
Mun gode ƙwarai. Eh, La, ai yana faɗa ra'ayin shi yake faɗa.
Sai san gaske.
Malam kuma Ibrahim Bauchi ya saba da ya san ra'ayin Malam Kabiru ne sosai.
Ya fahimce shi sosai. To insha Allah akar makala da yake bai, ina jin bai wuce kamar minti 2 ba haka da ya mana saura, ban san me ko za ku yi mamma.
To insha Allah. So ni abin da nake cewa, kamar yadda na faɗa mujaddadan, yan uwa su yi haƙuri su duba.
Na'am. To ana ce mana sun haɗa mu da wani, ban san ko Malam Ibrahim ba ne.
To malam, insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam, barka da shigowa, ya ƙoƙari?
To alhamdulillah, da Alwilaya TV nake magana?
Kana magana da Alwilaya TV Hausa kai tsaye.
Ni ne Hamza ɗan Fullo daga Kamaru.
To masha Allah, Malam Hamza daga Kamaru, bismillah, muna jinka.
Malam Hamza, barka da shigowa.
Ana kira na gaishe ku ne na ina farin ciki da program ɗinku da kuke.
To Allah ta'ala ya amfanar da mu gabaki ɗaya.
To muna godiya ƙwarai malam.
Masha Allah, da Allah ya gai min da Sheikh Yusuf da Malam Yusuf, a gaishe shi da kyau da kyau.
Malam yana tare da kai, malam yana tare da kai.
To muna godiya ƙwarai Malam Hamza, Allah saka da alkhairi.
Ma
To mun gode ƙwarai, mun gode, Allah saka da alkhairi.
To Malam Hamza, muna godiya sosai, Allah ya ba da ladan zumunci. To akar makala, ban san ba me za ku cewa da Na'am.
Yawa dama ba wani abu ba ne illa kawai yan uwa su yi haƙuri mu yi ma kanmu lissafi. Da gaske lahira akwai ta, kuma wani abu ne da ba makawa sai mun tafi.
Na'am. Ko kuma na'am.
Kuma muna gani ana tafiya, kala mutum na jin labari har ta zo kan shi.
Sosan gaske. To
Abin da zai tsiratar da mutum shine ya je da ingantaccen addini da kyakkyawan aiki.
Allah ta'ala ya ba mu daman gyara.
So mu tsaya mu yi ma kanmu faɗa, mutum ya tabbatar duk abin da ya fahimta shine addini, ya tabbatar bincike ya yi na haƙiƙani ya kai ya zuwa gare shi.
To muna godiya sosai malam, Allah ya ba da lada.
Insha
Masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasin ya ƙayatar kuma ya amfanar. A madadin babban bakonmu Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi, ne Mustapha Garba nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.